Ruhun Ruh, wato duk wanda yake karanta ko kuma ya bibiyi kadiyar Falastinu wanda aka ɗebi shekara wajen ɗaya da wani abu ana gwabzawa tsakanin mukawama, 'yan mukawama da kuma wato Yahudawa, zai ga ɗaya daga cikin abubuwan da ya taɓa zuciyar mutane da dama akwai kadiyar wannan ruhun ruh ɗin nan. Shi wannan ruhun ruh, wanda ya bibiyi abubuwan da suka faru watannin baya na hare-haren da ƙasar Yahudu take kaiwa zuwa Falastinu, tana kashe musulmi, mata, yara, tsofaffi, duka ba wanda ya sha, musulmi wanda ma ba musulmi ba duka, inda kana rayuwa a wannan yankin jininka yana cikin hatsari. So ita shi ruhun ruh, waye ruhun ruh? Inda abu ne wanda ya shahara sosai. Ruhun ruh ita ce wannan yarinya da aka kashe a wani hari da ƙasar Yahudu suka kawo a nan cikin wato ainihin Gaza. To ita wannan ƙaramar yarinya, shi wannan mutumi, wannan yarinya jika ne gare shi. To sai yake mata laƙabi da ruhun ruh. Hakika lokacin da aka kashe wannan yarinya, wannan bawan Allah ya yi matuƙar jin zafi, kuma duk wanda ya ga yadda ya samu kansa zai tabbatar da akwai babban abin tashin hankali a cikin al'amari, wanda an kashe yara ire-iren su wanda sun fi dubunnai dubunnai zaka ce, irin yara da aka kashe, mata, yara wanda ba su tsira ba, wanda yana daga cikin genocide da ƙasar Yahudu take yi wa musulmi, wanda har yau Amerika take ɗaukan cewa kare kanta take yi a wannan har-harar take kaiwa. So muna Allah subhanahu, muna Allah wadai dangane da irin wannan hare-hare da ake kaiwa, muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo wa wa'innan mutane mafita. Ko shakka babu, daga cikin abin da ya tada hankali na ko kuma yake yawan girgiza ni in na tuna da shi, akwai kadiyar ruhun ruh, wannan baiwa Allah ko wannan yarinya da aka kashe. Shi wannan mutumi wanda yana ɗaya daga cikin dattawa da suke yankin Falastinu, sai gashi shi ma bayan wannan lokaci shi ma sai gashi ya amsa kiran Allah a jiya da aka kai hari cikin wato ainihin ƙasar Falastinu, wanda daga nan ne wannan hari da Isra'ila ta kai yi sanadiyan wato ainihin mutuwan wannan bawan Allah. Sunansa Sheikh Khalid Nabhan Abu Diya, shine da lakabinsa Sheikh Khalid Nabhan Abu Diya. Wannan wato ainihin shine lakabinsa Abu Diya. So sannan kuma wanda yarinya da aka kashe, wanda ya ji zafin mutuwarta, jikarsa ce. Sannan shi ma sai gashi yanzu ya samu shahada ta hanyar bama-bamai da aka jefa wanda ya sanadiyyar mutuwansa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadansa, kuma Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya gafarta masa kuma ya sada shi da wannan ruhu ruhu ɗin. Idan muka koma littafai za mu fahimci cewa mutuwan yara irin wannan babban barazana ce ga rayuwar mutum. Sannan babu lokacin da mutum yake shiga barazana game da mutuwan ɗa ko jika sai a sadda ya kai mataki na biyu. Mataki na farko a sadda suke yara ƙanana ka fara sabawa da su. To a lokacin da ka fara sabawa da su, a wannan lokaci idan Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da ɗauke su, to kakan shiga tashin hankali da kuma wato ainihin damuwa matuƙa. Shi yasa za mu ga hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna falala da kuma wato garaɓasa mai gwaɓi dangane da wanda ya rasa ‘ya'yansa kuma ya yi haƙuri dangane da abin da ya rasa. Muna fata wannan haƙuri da wannan bawan Allah ya yi a Abu Diya ya wato ainihin samu wannan ladan haƙuri a cikin aljanna. Sannan abu na biyu shine yaro idan ya kai matakin da zai kai ya taimake ka, shine matakin da ya kai ƙarfinsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da ɗansa Annabi Ismail a sadda ya kai ƙarfinsa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Saffat ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Kaga sadda ya kai ƙarfinsa ya kamata ya taimaki babansa Annabi Ibrahim. A daidai wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da cewa ya yanka wannan da. To a wannan lokacin da ya ce yanka shi, sai ya ce kala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka.
To kaga ashe yanka shi da zai a wannan mataki babban jarabawa ne. Shi yasa Allah da ya tashi kiran jarabawan sai ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce wannan jarabawa ce mai bayyananna wanda aka jarabci Annabi Ibrahim da shi. Duk da ƙarshe Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka wato ainihin fanshi Annabi Ismail da wato abin yanka mai girma, saboda Annabi Ibrahima ya ci jarabawan, kamar yadda Allah ya ce wa nadainahu ya an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Ya kai Ibrahim, ka gaskata abin da muka baka umarni akai kuma ka yadda ka aiwatar saboda yadda da mu da kai. To wannan yadda ya biyo baya ne a sanda yaron ya kai mu. To wannan lokaci da yaro zai taimake ka, in ka rasa shi kakan shiga damuwa matuƙa. Amma ka fi shiga damuwa a sadda lokacin da yake ƙarami, saboda a lokacin sun fi shiga rai, kuma kana jin cewa kana suna ɗebe maka kewa. A mataki na gaba kuma da za mu kamo wanda za mu kwatanta irin wa'innan mutane, duk da ya rasa yarinya, amma idan ka duba fuskan shi a wannan lokaci da yake jinjina gawan yarinya a hannunsa, za ga cewa akwai alamar yadda da hukuncin Allah da kuma nuna amincinsa dangane da abin da Allah ya hukunta. Shi yasa za ku ga a lokacin ya fawwal lamarinsa ga Allah, bai sa wata damuwa ko hasara da yake ji yayi game da abin da Allah ya hukunta a kansa ba kansa ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah ya ce an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai kamata wa mumini ko mumina ba idan Allah ya hukunta wani al'amari su ji kaikayi a ransu ko su ji cewa suna da zaɓi game da hukuncin Allah, suna da nasu ra'ayin. Duk wanda ya haka, Allah ya ce hakika ya bace nisa, ya bace bacewa mai nisan gaske. Ba abin da za mu yi addu'a sai Allah ya ƙara tsinuwa da la'ana da taɓarɓarewa da hasara akan Yahudawa da suke kashe musulmi ba su ji ba ba su gani ba, kuma a cikin musulman yaro bai tsira, mata ba su tsira ba. Wannan shi yake nuna gayar rashin imanin su, su yake nuna gayar iyayyansu ga addini da kuma ma'abota addini. Kuma wannan shine gaskiyar da Allah yake faɗa game da su, ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Ƙarƙashin haka ba mu waiwayi misali game da Ibrahim al-Harbi, ɗaya daga cikin magabata da yake da yaro ya kai shekara 10 da ya haddace Qur'ani, ya haddace littafin fiqhu, ya zama mutafanni ne a babin ilmomi. Wata rana kawai mutane sun zo suna gaishe shi suna cewa kai, amma ka yi sa'a Allah ya hore maka ɗa da ya haddace Qur'ani, ya san fiqhu, ya kuma san hadisai, ya zama mutafanni ne kan ilmomi. Sai ce ni kuma wallahi fata nake Allah ya karɓi yaron nan, fata nake Allah ya sa ya rasu a irin wannan matakin. Sai suka yi ta mamaki, ai kowa zai so yaron shi ya girma irin wannan. Suka ce me yasa zaka faɗi irin wannan kalma haka mara daɗi? Sai ce a'a, dalili guda ɗaya shine wata rana na kwanta bacci, na kwanta bacci sai na ga gashi ka kiyama ta tashi, sai na ga gashi an tashi cikin yanayin zafin rana, zafin mai tsanani ne rana, ana cikin mawuyacin hali ga kishi. Yace a daidai wannan lokaci sai na ga yara ƙanana suna wato ainihin yawo da tuluna na ruwa suna ba wa wasu mutane, ashe babanninsu ne suke ba wa ruwa. Sai na tambayi wannan yaran, to ku kuma menene yasa kuke ba mu wasu ruwa, wayannan mutane ba kwa ba mu wasu? Sai suka ce wayannan da muke ba mu ruwa su ne iyayenmu ne da muka rasu muna yara, suka yi haƙuri da rasuwanmu, shine yanzu muke ba su ruwa sakamakon haƙurin da suka yi. Yace tun daga ranar da na farka baccin nan nake burin wannan yaro ya koma ga Allah saboda in samu wannan daraja da kuma wato ɗoki da zan samu a wannan rana da wannan rana wanda zai zama to cewa akwai tsanani, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara, Allah ce walakin azaballahi shadid. Duka wannan za ga al'amari ne kamar yadda Allah ce wato ainihin yawman yaj'alul wildana shiba wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Wannan rana za ga yara sun yi farfara saboda bala'in wannan rana. To saboda haka yi wannan buri. To kaga a nan wajen zai nuna maka cewa duk wanda ya rasa ɗa ko ƴa a irin wannan mataki ya haƙuri, bai fawwala cewa mayu ne ko kuma a'a wani abu ne daga wasu ba, ya fawwala wa Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rashi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya mai da al'amuransa ga Allah, kuma a sadda aka yi masa ta'aziyya ya ce alhamdulillah, Allah shine ya ba mu kuma ya karɓi kayansa, face sai ya zamanto wannan kalma ta zamanto gida da za a gina masa a cikin gidan aljanna. To saboda haka ruhun ruh ya yi shahada, Ya karɓi kiran Allah. Duk wanda ya je karanta wato tarihin Malik bin Dinar zai ga shi ma tarihin yana kamanceceniya da wannan, duk da tarihin yana da ɗan tsayi. So amma a taƙaice ne za mu iya fahimtar cewa wannan bawa Allah yana ɗaya daga cikin bayan Allah da Allah ya shaidi haƙurinsu a duniya, sannan kuma ya shaidi tawakkalinsu da yadda da hukuncin Allah, wanda ya zama kowane irin musulmi ya kamata a ce ya yi koyi da irin halayyarsu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa wannan Abu Diya wanda ake wa laƙabi da Ruhun Ruh, wanda suna ne da aka wa laƙabi da jikarsa Ruhun Ruh, shi ma ake ce mishi Ruhun Ruh. Rahmatullahi alaihi. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai shi matsayi, wato matsayi na shahidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa inda ya fi tafi can ya fi masa nan. Su kuma yana Yahuda da suke wannan ta'addancin shekara ɗaya har zuwa yanzu an kama hanyar na biyu. Ubangiji ta'ala muke roƙo ka sa wato ainihin aya wanda zai zama darasi ga mutanen wannan zamani. Allah ka sa aya a kansu, ka aje aya a kansu wanda zai zama darasi ga mutanen wannan karni. Domin su mutane a kodayaushe har gani suke kamar azzalumai, suna ganin kamar yadda Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ya ce kar ku yi tsammanin na gafala game da abin da azzalumai suke yi. Dama sunnar Allah ce in azzalumi ya kama hanya Allah yakan bar shi ya kura zaluncinsa, sannan a sa'ad da Allah ya ga dama sai ya kama shi, kuma lokacin sai yasa za mu ga wata aya Allah ce walaula ajalun musamman. Allah ya ce wato ainihin ba don wata lokaci na ajali ba, wato ainihin laqudiya bainahum. Allah ya ce da na yi da an yi an gama. To Allah baya kama mutum lokacin shi bai ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gaggauto da wannan lokacin nasu, ya aje aya a kansu a mutanen wannan karni. Wallahu ta'ala alam. Za mu iya cewa wannan shine jawabin mu kuma da nasihan mu da kuma addu'an mu game da wannan al'amari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.